وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayena mata a wannan gari mai albarka, garin Mai Gatari a jihar Jigawa, Nigeria, ina farin cikin kasancewa tare da ku a wannan masallaci mai albarka don gabatar da nasiha da faɗakarwa gare ku ku mata. Jiya da daddare an yi wa'azi na maza, yau kuma da taimakon Allah za a yi na mata. Ina fatan za ku ba da tunaninku da lokacinku da basirarku wajen saurarar me za a gaya muku. Idan kuma akwai masu tambaya sai su tambaya. Zan yi mana nasiha gajeriya saboda ƙurewar lokaci da shawarwari da zan ba wa iyayena mata kamar haka. Na farko dai, ki gode wa Allah da Allah ya yi ki mace wacce ke uwa ce, har ma nassi ya zo cewa bawa ba zai samu dacewa a wajen Allah ba sai ya samu yardar mahaifiyarsa ko mahaifin shi. Kenan Allah ya kimanta ku, Allah ya darajta ku, ya sanya dole a bi ku, a yi muku da'a, a yi muku biyayya, a samu rahama. Duk ɗan da ya saba wa uwarsa ba zai shiga aljanna ba. To wannan kaɗai ya ishe ki falala, ki san cewa Allah ya girmama ki. Abu na biyu, shari'ar musulunci a cike take da bayanai na dokoki da ƙa'idoji da ya kamata a kula da hakokinku, a ciyar da ku, a shayar da ku, a kula da lafiyarku, a zaunar da ku wurin zama mai kyau, kada a matsanta muku, kada a takura muku, kada a ƙuntata muku. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kuyi koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan mata da Allah ya ba su matsayi, Allah ya ba su daraja, Allah ya ba su ɗaukaka. An karantar da ku tarihinsu ne don ku yi koyi da su, ku samu rahamar Allah, ku samu jin ƙai na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku kula da dokokin Allah. Duk macen da bata kula da hakki da dokar Allah ba, ta yi rayuwar wahala, ta yi rayuwar ƙunci, ta yi rayuwar damuwa. Ina tunatar da ku wani hadisi wanda da shi zan fara. Annabi Rahama sallallahu alaihi yake cewa an nuna mun wuta, na ga mafi yawan waɗanda suke cikin wutan nan mata ne. Mata. Aka ce me yasa? Yace tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir, kuna yawaita la'anta. Abu bai kai ya kawo ba, mace ta buɗe baki ta tsine wa ɗanta ko ta tsine wanda take riƙe da shi. Wa takfurna al'ashir, kuma kuna butulcewa abokin zama. Galibin mata suna zaune da mazajensu ba su da godiyar Allah, ba sa yabawa akan alkhairai da albarkatu da suke samu a wajajen mazajensu. Kullum sai suka, kullum sai faɗin maganganu marasa kyau. Wannan shi ya sa mata masu irin wannan ɗabi'a suka fi yawa a cikin wuta. So ki ji tsoron Allah, ki gyara halinki da ɗabi'arki. Mace Shawara ta farko da nake baku shine ku zauna a gidajen mazajenku. Waɗanda suka yi aure, to ku girmama aure, ku mutunta aure, ku sani zaman aure ni'ima ne, zaman aure alheri ne, zaman aure albarka ne, zaman aure daraja ne. Yanzu macen da take ta kai munzalin aure ta yi aure, da wanda take ta kai munzalin aure ba ta yi aure ba, darajarsu ba ɗaya ba ne. Ko magana ne, ko a wajen aiki, ko a kasuwa, ko wani abu, mutum yake yi wa wata mace magana, ana ce mai kai tana fa da aure, sai shi a wallahi ban san tana da aure ba. A ashe mai aure ta fi mara aure mai kima da matsayi da daraja a cikin al'umma. Da haka idan kun yi auren, ku kiyaye auren. Wanda ba su yi aure ba kuma su yi fatan alkhairi, Allah ba su mazaje na ƙwarai. Qur'ani ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Waɗannan ayoyi Allah ya yi bayani akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nufin sauran matan muminai musulmai gaba ɗaya. Allah ya ce ku zauna a gidajenku. Saƙon farko kenan, lalle mace ta zauna a gidanta na aure, banda shegen yawo kamar kaza kafar ki cakal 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 ba kya zama. A zauna a gida don a kula da tarbiyyar yara, a zauna a gida don a kula da hakki na aure, a zauna a gida don a kulawa da mai gida dukiyarsa da arzikinsa da ya tafi ya bari. Kowane mai gida yana da arzikinsa a cikin gidan shi, ko bai da kokobo, gidan kansa ai arzikin shi ne, ko da kuna haya ne, tunda gidansa ne a wannan lokacin. Da haka ku zauna a gida, ku daina tabarruji, kuna fita yawo da kuma bayyana ado a yawon. Ba fitan kaɗai ba, a fita da bayyana ado, wadda za mu yi bayani yaya mace ya kamata idan za ta fita, ya kamata ta yi. Zan yi bayani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ku tsayar da sallah, wa aqimna salata, ku tsayar da sallah. Mata ku kula da sallah, a kula da azumi, a kula da yin sallah akan lokaci. Kar ki zauna ba kya sallah, kina fifita girki da dafa abinci da kallon talabishin da hira da ƙawa akan yin sallah. Mace mai albarka, mace mai alheri, macen da Allah ya taimake ta akwai alamar shiriya a tattare da ita, ita ce wannan mata da take kula da ibada, kuma mafi girman ibada ita ce sallah. Idan kun samu wadata ku bayar da zakka, wa atina zakata, ku bayar da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Musulunci ya iyakance wa mace fita da za ta yi. Na farko dai ana son mace kar ta fita sai da buƙatar fitan. Abinda nake nufi, sai in buƙata ce ta sa ki za ki fita sai ki fita. Ba wai kawai kina fita ne don saboda kina da ra'ayin ki fita ɗin ba. A'a, kada mace ta fita don wasa ko don yawo. Namiji ne yake fita yawo, amma mace ba ta fita yawo ko don zuwa a yi wasu ƙulle-ƙulle a ɓata lokaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce adina lakunna fil khuruji li hajati kunna, ko udhina lakunna, hadisin Bukhari da Muslim, an yi muku izini ku fita amma da buƙatar ku. Sai da buƙata mace take fita, shine ma'anar wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Idan ba buƙata, i zaman ki a gida, ki ci abincin ki mai kyau, ki kwanciyar ki, ki aiki, ki kula da 'ya'yanki. Ai namiji shine wahalalle mai yawo. Ai ke kuma me kai ki da wani zirga zirga da leke leke da dube dube?
Kada a fita sai da izini, sai da buƙata. A nan nake so in ja hankalin mata masu fita, an tambayi mai gida za a je unguwa, za a je unguwar gabar, a tarar da ita a unguwar yamma, ko a tarar da ita ta ce za ta je gida ɗaya sai ta je gida 11. Yawo kamar kaji, in ta fita sai dai Allah ya dawo da ita. Wannan ha'inci ne, kuma wannan zalunci ne, kuma cin amana ce ta aure. Wani matarsa ta tambaye shi za ta fita, ina za ki je? Zan je wuri kaza. Ce to Allah kiyaye, dawo lafiya. Ya ba ta dama ta fita. Can kawai sai wani abokinsa ya zo sai ya ce masa, a aiko na haɗu da wance a wuri kaza, a wata kasuwa can da ake hada-hada da mata. Ya ce wance? Ya ce wallahi kuwa. Ya ce a ba ita ba ce. Ya ce wallahi ita ce. Ya buga abin hawa ya je kuma ya tarar da ita a kasuwar. Ya dawo ya kira ta a waya, ina kike? Ta ce ina nan gidan da ka ce in je. Ki ji ƙarya. Dama an ce wasu mata akwai ƙarya, ƙarya, ƙarya na a'udhu billahi. So duk inda mace ta nemi izini ta fita, ta je inda ba a bata izini ba, sai Allah ya tambaye ki wallahi. Idan ma kin ɗan ƙara, in kin dawo ki ce masa to al'amarin fa sai dai haƙuri. Ce me ya faru? A ni dai ina neman ka yafe mun. A'a, me ya faru? Ranan ka ce in je wuri kaza amma na ɗan ƙara. Ka san al'amura sai da gyara. Ko kaya ka saya an maka gyara akwai daɗi ai ko? To sai a yi cikin wasa, cikin barkwanci, a nemi ya yafe. Amma in mai gida bai yafe ba, to akwai tambaya ran tashi alƙiyama. Ku daina fita kuna zuwa inda ba a ce ku je ba. Sannan idan kun zo fita, a ku kula da ƙa'idoji a kamar haka. Ku mai da hankali akan zuwa gidajen iyayenku, don su suka fi kowa haƙƙi a kanku, waliyanku ko ‘yan uwanku ko danginku ko baffaninku. Kuma in za a fita, a fita cikin izinin miji. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ayyuma imra'atin kharajat min baitiha bighairi idhni zawjiha kanat fi sakhati Allah hatta tarji'a ila baitiha aw yarda anha zawjuha. Duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, to tana cikin fushin Allah. Wannan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kin fita daga gidan mijinki ba tare da izini ba kika fita, to wallahi kin fita cikin fushin Allah har ki je ki dawo. Ko kuma sai in mijinki ya yarda da ke, ya yafe miki. Wannan hadisin Anas ɗan Malik ya ruwaito shi da isnadi dhaif, mai rauni, amma malamai suna ɗauke kewa da shi wajen tsoratar da mata da yi musu bayanin wato hukunci na fita ba tare da izinin miji ba. Sannan akwai wasu hadisan ba waɗannan ba masu ingantattun isnadai wanda ba wannan riwayar ba. Wani mutum yana cewa da safe ya ga matarsa ta yi kwalliya, ta yi wanka, ya ce, hajiya ina zuwa? Ta ce tafiya zan yi. A'a, ina za ki? Ce gari kaza za ni. Bai fa sani ba fa har ta yi wanka ta shirya kayanta komai. Matan zamani kenan. Sai da ma ya ga tana kwalliya tana ado, ta daɗe a gindin madubi. Daman duk inda ka ga mace a gaban madubi ta yi minti 30, 40, to yawo za ta tafi. Amma ta yi wa mijinta kwalliya minti 30, 40, a'a, ba dai matar Bahaushe ba, sai dai uban ƙazanta da kayan tsummo kara a ɗaki da tarkace da datti. Ba kwa ganuwa ɗakunan ku ai ba sa shigowa ai. Amma in kin ga ta ɗauki lokaci ta daɗe a gindin miro tana shafe-shafe, a goge nan gurin, a makale nan, a ɗan shashafa nan, a gyara wannan, a raƙa kaza, a yi kaza, a yi kaza, a buɗe baki, a yi haka ana duddubawa, to wallahi unguwa za ta yawo, za ta je, za ta je ta nuna duniya. Amma mai gidanki bai san kwalliyarki ba, bai san adonki ba. Ina za ki je? Ta ce tafiya zan yi. Ce to Wani gari za ki? Ce gari kaza zan yi. Me za ki? Abu kaza zai kai ni. Ya ce to ai ban san za ki tafi ba. Ta ce to sai me? Ya ce to karki yadda ki tafi. Ta ce wallahi sai na je. Ƙarfe 9 tana yi a nan zan fita, nan je tasha zan hau mota. Ya ce wance karki fita. Ta ce wane sai na fita. Daka ba ma izininsa ake nema ba. To kun ga wannan hadisin ya hau kanta. Ya ce malam aiku ƙarfe kaza ɗin nan tana yi, na fita na dawo na tarar da ta garkama kwaɗo a gida ta yi tafiyarta. Na buga waya sai na ji ta ta isa gari kaza. Wannan shine sifar wasu daga cikin matan zamani wanda suka rena mazajensu, suka rena aure, suka rena dokar Allah, masu fita a gidan miji babu izinin miji. Ba za ki ga mai kyau ba, ba za ki ga mai kyau ba. Kuma ke ma za ki haifi ɗa namiji zai je ya auri wata sai ta wulaƙanta shi. Duk wacce ta wulaƙanta mijinta ko ta zozarta mijinta, ta ƙi ta bi dokar mijinta, to babu damuwa, ai za ki haihu. Ba kina haihuwa ba? Da ikon Allah in kika haihu ɗanki shi ma sai ya haifi wacce za ta ja shi a ƙasa. Ga kuma mugun hisabi da za ki gamu da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ku daina fita a gidajen mijinku ba da izini ba. Sannan idan mace za ta fita, to ta sanya suturar da zai rufe jikinta gaba ɗaya. Wannan shari'a ne, doka ce na fitar mace. Lalle ki rufe jikinki, dan Allah ya yi umarni da a yi hijabi, a saka hijabi a rufe jiki. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka da matan musulmai su sa hijabi su yi ƙasa-ƙasa da shi. Wannan shine fi kusa a gane su mutanen kirki ne, bara a cutar da su ba. Don haka duk macen da ta fita da tsiraici, duk macen da ta fita ba ta sanya kaya na musulunci ba, to ta sani cewa Allah zai mata hisabi, kuma ba wani ta cuta da ba, kanta ta cuta. Ba mace mai daraja mai matsayi irin matan sahabbai da matan annabawa, amma wallahi ba sa fitan tsiraici. Amma mu yanzu matanmu sai dai addu'a. Mace za ta fita ba abin da ya dame ta, a bakin titi tana jiran mota za ta cire mama tana bawa yaro araha kyauta, kowa ya zo ya gani, ƙurar duniya kowa ba wanda ba zai gani ba. Ana ba wa yara mama a titi fa, ba wai fa a lulluɓe ba, a titi za ta fita da shi ba damu ba. Da masu ba wa yara mama a motar haya, ta shiga motar haya za ta je gari kaza, yaro yana kuka, mai kwanta sa shi a cikin hijabi ta ɓoye shi, ta ɗan rufe haka ta ba shi mama, san tana ba shi mama ba, a'a haka za ta sa a hijabin, daman suna da hijabi mai zi tsar, haka za a buɗe shi a yayi a fito da abin a miƙa wa yaro yana tsotsa. Ga makoci a gefe kuma ya sha kallo kyauta ya more. Subhanallahi, Allah sawaƙi. Duk matar da bata je makaranta ba ta koyi tarbiyyar kanta ba, abin ba kyau. Yanzu ku duba irin keke napep ɗin nan a daidai sahu mashin, sai a ɗauki da mace da namiji. Wallahi tallahi sai ki ga mace yaro ta ɗauki yaro za ta bashi mama, hijabin za ta nan ɗauko shi daga ƙasa ta yaye nan kafaɗar, wannan damɗan gashi nan baƙi ƙirin komai ba a shafa masa ba, haka za ta fitar da shi ta zare bareziyar ta ba yaro nono yana sha. Wallahi wannan ba daidai ba ne iyayena mata. Da masu zuwa kasuwa, a kasuwa kin gane kasuwa kan idan duniya, a kasuwa a zo ana cire yaro mama ana bashi. Da masu canja zani, gyara ɗaurin zani a kan titi, gyara ɗaurin zani, tana tafiya a tsakiyar kasuwa akan titi, kawai zaninta ya abin nan sai ta buɗe fankalau haka, ta ja wannan ta ja wannan sai ta rufe. Wallahi wai na ga kuna dariya, sharri na muku ba kwa yi? Ku ce muna yi.
Masu wayo wai ana yi. Ba ku ba ne ba. So ku gaya wa masu irin wannan ɗabi'ar, ƙauyanci ne, rashin wayewa ne, rashin sanin kimar kai ne, da masu kama ruwa a kasuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kasuwa ta je a to yau fa matan nan na Mai Gatari ina jin jayayya za mu yi da su. Ba a yi ne? A'a, abun mamaki, ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Matar Bahaushe ba Fulatani sai dai addu'a Allah gyara ta kawai. Amma muna gaya muku wannan ne don ku yi kishi ku gyara. Mace za ta fita kasuwa tana zurubtunta, me kai ki na daɗewa ma a kasuwa har da matsuwa za ta kama ki? Ta je kasuwa tana neman ta kama ruwa a kasuwa. A'udhu billahi, wannan abu yayi muni ƙwarai da gaske. So da Allah ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Shari'a ta ce ku saka sutura da zai lulluɓe ku, a saka hijabi ko a saka mayafi da zai lulluɓe jiki. Babban abin da aka fi damuwa, mace ta sa abin da zai rufe kanta, kada gashin ta ya bayyana. Duk matar da ta saka ɗan kwali ko ta saka hijabi gashin ta ya fito, to wannan hijabin bai zama hijabin shari'a ba. Daga cikin manufar saka hijabi kar a ga gashi, amma yau yi ake yi ma har a fito da gashin ya fito fili. Akwai masu ma zaro shi haka ya ma fito haka, ta yi saje kenan. Wannan haramun ne ganin gashin mace ko da ƙwaya ɗaya ne, ki ɓoye, tsada ne da shi. Sannan a rufe wuya. Wannan shi yasa malamai da yawa suke cewa ku daina saka gyale inda ba a gida kuke ba, a gaban mazajenku ko iyayenku ko kuma a gaban 'yan uwanku mata ba, saboda dole ana so mace ta rufe wuyanta, ƙirjinta. Duk macen da take saka gyale, kin ga shi gyale za ta ɗauka ta yafa nan ta yafa nan, kuma yana iya sauka, musamman irin gyale mai yauƙi yana yawan sauka sai an ta yafa shi. To in dai ku yi sauka, to dole za a ga nan ƙirjinki, to tsiraici ya bayyana. Amma in hijabi ne kika zurma, to shikenan babu matsala, ya rufe kanki, ya rufe kunnenki, ba za a ga ɗan kunnenki ba, ba za a ga kina da kunne ƙato ko ɗan ƙarami ba, sannan kuma ba za a ga wuyanki ba. Amma wasu abin da suke yi matan abun bai da kyau. Ki ga mace ta bayyana ƙirjinta a fili nan, ƙasusuwa rakata sun fito ƙwarai ko da gaske. Ai gwanda ki rufe asiri. Wata mata take gaya mu wata rana wannan wa'azi, ta ce a ta ce malam yau ai wannan ƙasusuwan ai ado ne ai. Na ce yanzu a fidda ƙashi gare gare a fili, wannan ƙashin haka a ce ado? Na ce ai mu maza mun gani sai mu ce yunwa ne, ba a ƙoshi ba ne ba. To kada wata mace ta bari a ganan ɗinta, bai halatta ba. Nan hijaban da kuke sawa, akwai hijabai ga su dai hijabi ne, amma shaidanu sun shiga cikin hijabin. Hijabi matsatse mai bin jiki, mai fidda shaf, haramun ne saka wannan hijabin. Ba a san hijabin da zai rinka kama jiki, in an sa shi ya zama mai wara-wara. Amma hijabin da zai makale ya fitar da shaf ɗin kafaɗa, yanzu har ado ake da shaf ɗin kafaɗa, ya fitar da gadon bayan mace har a takashin kafaɗanta ana gani. Kuma idan ya sauka yana bin jikinta, ƙirjinta yana fitowa, gashi ta sa hijabin amma komai nata alamarsa gashi na ya bayyana. Wannan ba hijabi ba ne, kuma bai halatta ba saka wannan hijabin, sai dai in a cikin 'yan uwanki mata ko a gida ba wani namiji zai ganki. Ba mu hana ku ku yi kwalliya, ku more, ku yi ado ba. Kullum mata idan aka ce su sa hijabi su rufe jiki, sai su ɗauka an takura musu ne. A'a, akwai kuma babin shari'a da aka ce ya halatta mace ta zauna ta yi ado a gidanta kamar yadda kowa yake yin ado. Gidanki ne, kina da yanci, a gaban mai gidanki ne, ba sai kin taranka ba hijabi kullum ba. Akwai kuma masu yin ƙauyanci, tunda an ce hijabi ustazai ne su, a gidan ma kullum hijabi. Akwai mai gidan da yake kukan matarsa, ya ce ni kan wannan hijabi wallahi ya ishe ni. Mai gida ne ya ce saboda Allah malam, hijabi a kicin, daga shi sai ita a gida fa. To ai ustaziya ce, yar ustazai ce, mai ƙoƙari ce, da haka ita ta ɗauka hijabin a ko'ina ne, a banɗaki hijabi, A kicin hijabi, in mai gida ya dawo ana hira da shi hijabi rababe rababe, sai da kiganta yo abin yana binta. Wata rana ran sai ɓace ce, dalla ki yayi wannan tsumman da kika zo kika sa mutane. Idan za ki fita ne za ki saka hijabi, amma a gida ke da mai gidanki ya halatta, ko kuma 'yan uwanki mata, la'alla misali kina tare da 'yan uwanki ne mata ba maza, ya halatta ki adanki ki kwalliyarki. Kenan kun ga shari'a bata takura muku ba. A wasu specific wurare ne aka ce kar ku bayyana adanku, saboda an kimanta ku, saboda an daraja ku. Wata wallahi har safar hannu da kafa take sa mai gidanta, ba sanyi ake ba, ba komai ba. Ke da ake so ki kwalliya, ki lalle, ki gyara jikinki, ki wanke kafa, ki saka lalle, ki abin nan, amma ina. To shi yasa dole in mun zo wa'azi sai mun rinka kula, dan wasu in sun ji wa'azin har suna wuce gona da iri akan wa'azin, ana shiga hakkin mai gida da sauransu. Da haka ku saka hijabi daga sama har ƙasa. Sannan shari'ar hijabi shine yayi ƙasa har ma ya ja ƙasa inda hali. In kuma bai ja ƙasa ba, to ya zamanto dai ba a ganin ƙafafuwanki, dantsan ƙafafuwanki. Amma inda mace za ta sa hijabi har ya ja ƙasa, to wannan hijabin sahabbai kenan, mata sahabbai. Annabi ya ce idan ya zo ya bi kan najasa ko datti, in ya zo ya bi guri mai tsafta ya wanke shi, ya tsarkake shi. Matan sahabbai aka ce takunkumi suke sawa, kan nasu ma wani yadi suke zubawa su rufe shi gaba ɗaya. Ko yanzu ko niƙabi ma kuke sawa mai ɗan kwalliya da ado, su gaba ɗaya zani ne ake sawa a rufo gaba ɗaya in dai namiji ya zo zai wuce, kamar yadda suka aka rawaito a cikin nassi. Don haka ku kimanta kanku, rufe jikinku shine kimar ku. Duk macen da ta bari tsiraicinta yake bayyana a gaban maza, ta wulaƙanta kanta kuma ta cuci 'ya'yanta da za su zo nan da shekaru 30 40 masu zuwa. Dan tarihi ba zai manta ba ce a ai wannan uwarka lokacin tana yarinya babu tsiyar da bata yi ba. Ki jawo wa 'yarki bakin ciki da bacin rai. Duk macen da bata kame kanta ba tana iya yi wa 'ya'yanta illa, ta hana su samun mazajen kware ma a wajen aure. Dan idan an zo neman auren 'yarkin nan da kika haifa, za a ce in kar ku je gidan wanci, dan saboda uwarta ba ta da kamewa. Babu rikicin da mai gidanta bai yi ba da ita akan yawan fita da yawo da rashin saka hijabi. Akwai yarinya budurwa baiwar Allah, ta haddace Alkur'ani, ga hijabi ga niqabi, kai malamar islamiyya ne ma a unguwarsu, amma wallahi ta gagara auruwa. Me ya faru? Ashe uwarta ce mai yawon banza. Uwarta aurenta ya mutu ne ko uban ne ya mutu, ta ƙi ta yi aure, maza suna zuwa gidanta, sannan kuma kwalliya take, ta ci kwalliya, ta zuba gele, ta fita harkarta, idan ta abu da garau. Amma kuma Allah ya taimake ta, ta haifi ya mai addini. Ga yarinyar da tsoron Allah da ibada, amma ana zuwa sai a ce kada a je gidan su wance a nemi wance, saboda uwarta ba mutum mai kirki bace ba. Kin ga ashe uwa tana da tasiri wajen me? Wajen illata rayuwar yarta ta aure. In ba sa'a aka ci ba mai tawakkali mai kula ba, wallahi sai ki ga ba za ta auri ba. So dan Allah iyayena mata, wato wani lokacin mutum yakan yi tunani idan yana da baya, to yayi ƙoƙari kada ya wulakantar da bayansa. Kada ki jawo 'ya'yanki zagi bayan kin mutu kina kabari. Bayan wannan, ba a so hijabi ya zama wato mai shara-shara. Kun san akwai hijabin da ana sa shi ana hango a tamfarki, bai halatta ba irin wannan hijabin. Mai duhu ake so, ba mai shara-shara ba. Idan kin saka shi a kasa gane jan riga ko baƙar riga ko farar riga kika saka, wanda ba za a iya gane wani iri ba ne. Amma in dai mai shara-shara ne, wanda ana gane kamar transparent ne, ana iya gane wani irin sutura kika sa, to wannan hijabin yana da illa, ya kamata a canja shi, a bari a rinka sa shi a gida a gaban yara ko kuma a gaban mai gida. Kada a saka hijabin da ba zai ainihin wato rufe dukkan jiki ba. Ana so ya zama mai yalwa, mai faɗi, mai tsawo, ba wanda yake matsatse ba. Sannan kuma ba a son hijabi ya zamanto guntu. Guntu ba mai tsawo ba kenan, guntu gajere kenan. In dai hijabi ne to dole ya zama mai tsawo daga sama har ƙasa. Sannan kuma ba a son hijabi ya zama mai kala-kala da launi mai ɗaukan hankali. Ku da aka ce kada ku yi abin da za ku sa wani ya kalle ku, to yaya za ku zo ku sanya hijabi mai launi kala-kala da ado? Duk hijabin da aka yi masa wani ratsin launi da ado da kala-kala, wannan ba hijabi ba ne.
An dai saka dai tsumma an rufe jiki, amma ya saba sharaɗin wato hijabi. Da nan nake jan hankalin iyayena mata waɗanda suke sanya hijabi sai su sa masa rumi ko su yi mai kwalliya haka a kewaye shi. To ke da aka ce karki abin da za a kallo ki, to kin sa hijabin kuma kin sa masa wani ado da wani fulawa fulawa, ko niƙabin da ake sawa a yi masa wani ado ado da wani zane da wani duwatsu a jikin niƙabi fa, da duwatsu da waye, sai ka ce fuskar doki. Kin ga bai kamata ba. Da haka duk wannan iyayena mata ku yi ƙoƙari ku gane. Sannan kuma matsalar sanya turare, lalle ne mace, haramun ne in mace za ta fita ta fesa turare a jikinta mai ƙanshi wanda wani zai ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta matar da take sanya turare a ji ƙanshi in ta fita kamar mazinaciya ce, wal iyazu billah. Ayyuma imra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don a ji ƙanshinta, ki ji fa hajiya, don a ji ƙanshinta. Matar da take fesa turaren mijinta, kin san maza suna da turare mai ƙanshi, sai za ki fita ki zo ki sa turaren mijinki. Turaren mijinki ba naki ba ne, bai dace ki sa turaren mijinki ba dan a ji ƙanshi, fahiya zaniya, annabi ya ce mazinaciya ne. To wace irin turare mace za ta sa? Akwai turaren mata, annabi ya yi bayanin sa. Shi turaren mata wato ana jin ƙanshinsa ne, mutum shi yake jin ƙanshin. Turaren da in kin sa na nesa ba zai jiyo ƙanshin ba, amma ke a jikinki za ki ji ƙanshi, to wannan ya halatta ki saka. Kamar yanzu turaren da za ki sa wadda take zaune kusa da ke za ta ji ƙanshinsa saboda yana jikinki, wannan halal ne. Amma turaren da za ki sa shi mai ƙarfi in kin wuce za a waiwaita a ji, wannan haramun ne. Daga cikin dalilai, dan shi turare yana tayar da sha'awa ne, yana tayar da sha'awa. In namiji ya ji turare to yana tayar mai sha'awa. So ba a so mace ta rinka sanya turare tana fita, kuma turare yana ɗaukan hankalin maza. In dai mace za ta rinka sa turare ta wuce, to maza za su rinka binta suna kallo, kuma wataƙila su taɓa mutuncinta ko da aurenta ko ba ta da aure. Don haka ku daina fesa turare mai ƙanshi kuna tafiya, kuna zuwa gidan biki, kuna zuwa makarantar islamiyya, kuna zuwa masallaci, kuna zuwa makarantar boko, kuna fesa turare mai ƙanshi. Wannan haramun ne, bai halatta ba, kuma laifi ne babba, har an kamanta ma mai aikata wannan laifi da cewa mazinaciya ce. Don haka ku sa turare na mata. Akwai turaren mata yana nan, akwai kuma turaren maza. Duk turaren da yake da zazzafan ƙanshi ba naki ba ne, amma a cikin gidan mijinki ya halatta ki sa turaren namijin. In dai ba inda zaki je, ki saka a ji ƙanshi. In kin wuce ki buge mai gidanki ya je wani fawo ya fara waiwaye haka, ya kiɗime, ya ruɗe, ya gigice. In yayi magana ki ce da kuɗin cafananka aka yi. Eh, wannan ana so, ba wai mace ta zama ƙazama ba. An zo kin zo kin wuce kin gittaya ta gabansa, hamamin hijabin ki ya ce subhanallah. Ba daidai ba ne. Kullum ina yi wa mata wa'azi, ina yi wannan bayanin, wasu ba su fahimta na, sai su ga kamar ko na tsananta mata ne. Wallahi so nake ku gyaru a gidanku, mazajen ku su ji daɗin ku. Ni ban san mace ta ɗauki ƙasƙanci. Yaushe ina mace zan bari wai mai gidana ya ji wari a jikina? Wallahi baka isa ka ji wari a jikina ba. Sam zan tsaya ko ba turare zan, akwai ruwa a gida, ruwan famfo kaɗai magani ne. Ki wanke jikinki, ki tsaftace, kar ki bari mai gidanki ya ji wani ƙazanta a jikinki. Ina kullum gaya muku kissar Ummu Hakim, Umama bintul Harith, da ta yi wa ‘yarta wasiya za ta aurar da ita. Ta ce, ya ke ‘yar ‘yata, ki kula da hancin mijinki, mijinki yake so ya ji na ƙanshi, ki jiyar da shi wannan ƙanshin. Ko turare ne kika sa sai ya fara cewa kai wannan turaren ba na son sa, ki ce to an gama sa shi a gidan nan, ɗauke shi ki kyautar da shi wa maƙociyarki ko ƙawarki. Ki ce karɓe shi, 70,000 na siye shi, amma na haƙura saboda mai gidana baya son sa. Me zaki da turaren da mai gidanki baya so? Sai ki ce wanne kake so, ki saka, ki ce ka ji ƙanshin wannan yama? Eh yayi. To sai ki riƙe wanda mai gidanki yake so. Turaren wuta wanda mai gidanki yake son ƙanshinsa shi zaki rinƙa sawa.
Amma in ya zo kika sa mai ya kama atishawa, kaca kau kaca kau, me kuka kunna a gidan? Maganin sauro ne? Ki ce turare ne. A'a, ashe turaren na banza kika je ka sayo, mai arha ne, mai kamar maganin sauro. Kun san akwai turaren wuta mai kamar maganin sauro, ga hayaki da lalata ido, kai ta tari. Ki daina saka wannan a gidanki. Yanzu wata ta saka turaren da mai gidan ya zo ya ce to ni dai ba zan zauna a falon nan ba, a mun shimfiɗa a waje sai hayakin naku ya gama. Kin ga wannan baki dace ba. Ki samu turaren da mai gida zai ce ɗan daɗa kunna mana shi. Haka ku kula da saka magani na sauro ko maganin ƙwari a gida. Ba a so mai gida ya dawo ya ji wani wari. Ki fesa magani, mai gidanki ya zo yana jin ciwo a zuciyarsa ko ɓacin rai ko yana jin warin abin. Karki ki kafin ya zo kin fesa. Ko shelters ne baya so, karki sa masa, ki nemi wani abun ba shi ba. Da haka duka waɗannan abubuwa ne da za su taimake ku wajen inganta zamantakewar ku na aure. Ƙazanta ba sifar matar kirki ba ne. Tsafta ake so, tsafta, ki zama tsafta kamar Nana Aisha. Nana Aisha saboda tsaftarta, ko abu ta sha, idan ta sha ruwa Annabi sai ce a bashi ya sha, amma ta daidai inda ta sa bakinta a nan zai sa shi ma ya sha, saboda suna kula da gyara bakinta. Ke kwafa in cokali ma kika ci abinci sai ce wanke min shi sau uku kafin a bani. Allah, wani sai ya ƙara ma da omo ma saboda jarabar da zai iya tararwa da shi a jiki. Ƙwarai da gaske. Da yawa fa namiji zai zo ya samu mace yana cewa maman wance, wai makilin ɗinki ƙarewa yi ne? Wallahi bai ƙare ba, tattali nake yi. Ce ki ɗan je ki ɗan wanke mana. Ki bar bakin ki kace kace har mai gidanki yana tambaya ina makilin ɗinki. Da wata wadda ya zo ya ciro 200 ya bata, ya wulla mata, ce je ki ɗauka, je ki kitso, kar ki yadda in dawo baki kitso ba wallahi. La ilaha illallah, in ji mata. Wai la ilaha, karki yadda. Ya za a yi ma mai gidan ke jefa miki 200 ce ki ai kafin ka ce na yi kitso ai zan yi tayi ne, ai daman ba zan ma bari wai ka ga wai datti a gashi na ba. Wata ku kanta zaki ganta a dambare yanda ka san jirgin dankare, dan masifar duniya tana cikin kan nan, bata gyara gashin ba, ba ta kulawa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan yasa suke muku kishiya da wurwuri. Eh, ai ƙwarai ko da gaske. Allah kuwa in ƙazanta ta yawa sai ki ji wata ƙanwarsa tana cewa yaya ya kamata ka ƙara aure, wance ba ta da kulawa wallahi, in ka je gidanta ƙazanta, yaranta ba tsafta, jikinta ba tsafta, wallahi ƙawayenta ma duk gudunta suke yi, kai kuma kunya muke ji ma a ce ma wance matarka ne. Ba ta ganuwa in ta je gidan yini gudunta ake, ba a zama kusa da ita saboda tsabar ƙazanta da dattinta. Eh, to kin ga wannan ba dole a miki kishiya ba kai tsaye. Ai mijin ma mai tsoron Allah ne, mai haƙuri, ya haƙuri ya riƙe ki. Ku daina yin ƙazanta, ku zama masu tsafta, masu kulawa da jikinku. Kar ku yi wasa da turare. Haka Ummu Hakim ta gaya wa ‘yarta, kar ki yi wasa da ƙanshi. Mijinki duk inda zai sa hancinsa ya ji ƙanshi. Kayan wanki a daina tara su inda mai gida zai gani, ɓoyewa ake yi. Tsummo kara da suka yi datti ba, a'a, kar ki bari ya gani. Ki tuwa kina ta jefar da riga a jefe, zanin yara a can, zanin goyo a wulle, wani wane ne a can a jefe, dan kwali a jefe, wane ne breziya an cire ta a can, nono ya lalata ta a jefe. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ɓoyewa ake yi, a tattara sai a ɓoye kafin a wanke. Idan mai wanki ya zo a maza a bashi, haka ake yi. Kicin ɗinki ki kula da shi, kina tsafta, kina gyarawa. Duk wani abun da zai zo na ƙazanta ko datti ko na kwano ba a wanke ba ko cokala ƙudaje suna bi, ki samu maganin kashe ƙuda a kicin ɗinki, fi kina fesawa, kuma ki kula da wanke-wanke. Sai mijinki ya sha'awar abincinki. Akwai namijin da wallahi idan ya ga ƙazanta a cikin kwanukan abincinki ya daina sha'awar abincinki har abada. Ko ki kawo mai gidanki abinci ya tarar da gashi. Gashi fa, wani ya zo ya tukwikwi loma, ya jamiyar kubewa, ya murɗa ya murɗa, yana watsa haka kacal kacal kacal, sai ya je wani zare, ya ɗauka zaren nama ne, yana ja ya ƙi fitowa, ya ƙi ƙarasowa, yana ja yana ja, sai gashi dogon gashi. Wance ya aka yi haka? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tsifa ne na manta ban kwashe gashin ba. Kuna yi ai, ki zo ki zauna a falon ki ko a kusa da kicin kina tsifa, iska ta ɗauke gashi. Gashi gashi shi tonan asiri ne da shi.
Gashi yanzu za gan shi a cikin abinci. Yaya za ki bar mai gidanki ya ga gashi a cikin abincinki? Wallahi wani ƙuda ya tarar, ƙuda ya ɗauki cokali zai murkuɗa, kawai sai ga ƙuda a kwance, ce subhanallah, yaya aka yi? Ashe da ta gama abincin ta bashi, wai kada ya gumi, wai ta bashi iska ya sha iska, kudaje suka shiga suka yi dabdalar su. Wani kuma ya ce zai huta ma a ciki kawai, ya zauna yana hutunsa, kuma aka tarar da shi a ciki. Yaya za ki bari mai gidan ke tarar da ƙuda a cikin abincinki? Da waɗanda an zo cin abincinsu ake jin ƙasa, mai gida yana tauna abinci yana jin gagagar gagagar gagagar, yana tsakuwa tsakuwa. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban samu na tsinci shinkafan nan ba. Kin zama abin da kika zama wallahi. Wannan maganin ki ya kamata a nemo miki wata kishiya budurwa yar zamani mai iya tsintar shinkafa, a kawo miki ita ta taya ki aiki wallahi. Ban sani ko kuna ganewa. Na ga ranku ya ɓaci, ba san karatun kuke ba. Wannan dai tunda bayani nake akan kulawa da gida ba kwa so. Bayan wannan an hana mace ta rinka sanya kaya irin na maza, malabisu rijal. Duk sutura in ta maza ne to bai kamata mace ta sa ba. Na'am, mace tana iya sa wando, akwai wandon mata. Kana ɗaga wandon mata ka san shi, za ga gashi da shaf ɗinsa, sannan kuma ƙasansa yana da faɗi, ko kuma dai ga yanda aka yi shi daman dai wannan na mata ne, wannan ya halatta ki saka. Amma wandon namiji wanda aka masa tsari irin namiji bai halatta ba. Yanzu saboda Allah hajiya a ga kin saka wando da lawurje, ina za ki je? Me alaƙa ki da saka wando mai lawurje? Fi sabilillahi, ai kin ga ba naki ba ne wannan. Yawwa, to kada a yi. Akwai riga, komi da kuka sani akwai na mata akwai na maza. Rigar mata ko singileti ko shirt tana nan tsarinta daban, yanayinta daban, to ya halatta ki sa. Amma wanda aka yi shi ɗinki irin na maza to bai halatta ki sa ba. Kamar yanzu misalin a ga mace ta sa hula zanna bukar, ta je gidan wanki an wanke mata, ta karya kayanta ta makala, wannan bai kamata ba, bai dace ba. Kamar yadda namiji kuma ai bai zai saka dan kwali ba. So haramun ne mace ta yi lipsatar rijal, ta saka kaya irin na maza. Dan hadisi ya zo, la'anallahu al-mutabarrijina wannan Allah ya tsine wa mata waɗanda suke mayar da kansu maza. Ar-rajulatu minan nisa'i, haka annabi ya ce, matar da take ƙoƙarin ta mai da kanta kamar namiji, Allah ya tsine mata. Sannan kuma mazan da suke ƙoƙarin mai da kansu mata, irin kamar 'yan daudu kenan, wannan hadisi su ma ya ce Allah ya tsine musu albarka masu yin daudanci, mutum ya mai da kansa kamar mace. Wani abokinmu a makaranta muna yara ina tunowa yana sha'awar ya harkar daudin nan. Idan an zo makaranta wani lokacin wallahi da ɗan kwali yake zuwa. Ka ai mun dake shi lokacin muna yara, duka muke masa mu ba shi kashi, amma wallahi in ya gama sai ya ɗauki ɗan kwalin nan ya saka. Kana taɓa shi kamar shi mace ce wai, irin yadda wallahi kuwa ina tunowa muna yara. To irin wannan bai kamata namiji ya rinka mu'amala irin na maza ba. Wani lokacin fa kayan makaranta za a sako, amma wallahi sai ya taho da zani. In ya zo zai shiga aji sai ya cire zani, yana sha'awar yayi abu na mace, ba daidai ba ne ba. Ko kaga tafiya in an tashi a makaranta sai rinka gantsara irin ta mata. Akwai maza masu irin wannan tafiya irin ta mata, yana kada jiki dan abu kaɗan sai wannan takalmi ma sai ya je nemo takalma irin na mata yana sakawa. Duka wannan bai halatta ba namiji ya yi ƙoƙarin ya mayar da kansa mace. Kamar wannan harka ta 'yan daudu da ake yi ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Ko magana ta mata, mutum ya mai da kansa kamar mace in zai magana, haramun ne wannan. Ina gaya miki wannan, ko da ɗanki zai yi ƙoƙarin ya sha'awar irin wannan to bai halatta ba. Ko yaro ne namiji aka yana ƙoƙarin ɗaukan hijabi yana yaro yana sawa, ko yana ɗaura ɗan kwali, a maza maza a cire, kar a bar shi, dan ko zai iya tashi da wannan ɗabi'a ɗin. To amma wanda haka Allah ya su halittar su, akwai wanda za a gan shi haka kawai yana magana irin ta mata, haka Allah ya yi shi, da an ji muryarsa sai a ɗauka mace ne. Ni wani yana kira na a waya, wallahi muna gaisawa, sai na ji muryar muna gaisawa, sai na ce hajiya ki ɗan ɗaga murya, sai ce malam ba mace ba ne namiji ne. To ashe haka muryar take. To daga nan in ya kira ni har ina magana da shi wata rana, sai wani yake ce ana ku kamar mace, na ce a namiji ne haka muryar take. To wannan bai da laifi, haka Allah ya yi shi. Akwai waɗanda suna da murya irin na me, irin na mata. Ina fatan ana kula. Kun fahimci wannan? Tayyib.
Malamai suna magana an hana mace ta wannan duk idan za ku fita ne, ban zo gaba ta biyu ba. Gwalangwason zance, yayin da mace take magana da maza ko za ta yi magana da namiji ko take gaban maza, ta daina kaɗa murya tana magana ta ɗaukan hankalin maza. Dan Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ku daina kaɗa murya, ku daina ainihin wato yin magana da za ku ɗauki hankalin maza. Wannan ya saba wa Allah. Kamar yanzu matan da suke ɗaukan wayar mijinsu, kawai a kira mai gidanki, ba ke aka kira ba, ki ɗauka kina magana, ba daidai ba ne ba. Kamar mazan da suke ba wa matan su ɗauki waya, shi ma ina ganin wannan kuskure ne, saboda wani namijin fitinanne ne. Idan ya kira wayarka ya ji matarka ta ɗauka, to zai rinka saita lokacin da kake bacci sai ya kira ka don ya ji muryar matarka. Daga nan ma sai a kama hira, ana ainihin wato tattaunawa ta tsiya. Don haka idan aka kira mai gidanki, in wani dalili ya sa kika ɗauki waya, to kada ki masa magana ta karya murya ko maganar ta da sha'awa ko maganar kaza. Dan da yawa daga cikin ku kun san maganganun da kuke yi na fitina, maganganun da kuke yi na tsokala, maganganun da kuke na tada sha'awar maza. To haramun ne mace ta irin wannan magana. Fala takhdana bil qawli, Allah ya ce fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya sai ya sha'awa, sai ya ji yana son ya ci gaba da wannan hirar da ke. Haramun ne. Daidai da sallama, Imamun Nawawi ya ce bai halatta mace ta yi wa namiji sallama ba ko namiji ya yi wa mace sallama ba in akwai fitina. Ya halatta inda amnil fitina, idan babu fitina ya halatta mace ta yi wa namiji sallama, maza su yi wa taron mata sallama, in ba a tsoron fitina, ba a tsoron ainihin wato tashin hankali ko na makamancin wannan. To amma idan akwai, to gaskiya ya kamata a ji tsoron Allah, a yi ƙoƙari a kiyaye kada a yi wannan. So kuma daga wannan nake jan hankalin ku mata, ku yi a hankali dangane da alaƙa da abokanan mazaje. Abokin miji da kike gani, ba duka abokin miji ne mai amana ba. Ba duka abokin miji ne mai amana ba. Akwai wanda zai fake da abokantaka da mijinki, amma mutuncinki yake nema. Don haka kada wata mace ta ƙulla alaƙa ko abokantaka da abokin mijinta. Mijinki daban, abokinsa daban, sai dai inda larura, sai dai in wata buƙata ce ta sa. Don mun samu rahoto da dama abokanan mazajen da suke cin amanar mazajensu, abokanansu. Wani ya yi tafiya ya bar kuɗin cefane da kulawa da kuɗin makaranta na 'ya'yansa wa abokinsa amininsa. Wallahi kafin ya dawo sai da mutumin nan ya zo yana neman matan nan. Ki duba tafiya fa yayi, ya yadda da abokinsa, ya amintu da shi, ya bar masa kuɗin cefane, ya bar mai kuɗin makarantar yara, saboda kar a bar wa mata. Kun san ku kuraye ne da kuɗi, ba a san a bar muku kuɗi. To kun ji ko? Kun ji sun fara wai gaskiya ne, saboda ku in an ba ku kuɗi kamar lahira ne ai, nan da nan kuke buge su. To wani sai ya kwammace gwanda ya bawa abokinsa ya kula da shi. To ya bawa abokinsa ya tafi, kuma zai daɗe zai watanni. Wallahi daga yin cefane kawai mutum nan ba sai fara zuwa yana sallama ba, kuna lafiya dai? To yaya kuke, yaya gida? Tun ana amsa masa ana ciki sai ya fara shigowa. Eh, ya fara shigowa, yaya su bebi suna nan kalau? Matar tana ƙoƙarin tana, a lafiyar su kalau wallahi, sun tafi ma makaranta. To bari shigo mu gaisa. Ta ce a'a ina jin ka, yaya gida, ya iyali, ya yara? Tsundum sai gashi ya shigo. Wata mata take cewa haka kurun wani bawan Allah da mai gidanmu yana nan wallahi baya iya shigowa gidanmu, a waje yake tsayawa. Amma yanzu mai gidanmu baya nan, wallahi wata ran kawai sai na gan shi a tsakiyar falo. Me ya faru? Ba sai fara mata wasa ba, yara sun tafi makaranta, kawai fara mata maganganu. Ta matsa tukun ta ɗauki hijabinta ta daɗa lulluɓewa, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata rana da ya dawo kawai sai ƙarar sai neme ta. Ta ce kuma mai gidanta ya yarda da shi 100%. To wannan shine cin amanan namiji. Duk namijin da ke ga mai rawar kai ne yana ƙoƙari ya miki wasa, to ki toshe shi. In ya kira ki ki ɗauka, ko yana kira kina ɗauka ki ce lafiya ƙalau ya aka yi, ki masa magana gatsau gatsau, ya ga ba ƙofa ba abin nan, yana kawo magana ki kashe wayar.
In kuma zai shigo miki gida, ki ce, "A dakata da Allah, jira ni ina zuwa." Ki tura shi waje, kina nan bayan ƙofa kuna magana, yana ƙofar gida, a ƙare a nan gurin. Amma abun mamaki, akwai matan da yau da kansu suke ɗaukan waya suna kiran abokanan mazajen suna hira da su. Mutumin naka fa sai dai haƙuri. A haba da Allah, me yake miki? A kai dai ai kai kafin da sanin halin abokin naka. Daga nan sai a kama hira har a kashe aure. Nawa ne aboki ya aure matar abokinsa? Nawa ne? Ba za su irgu ba. Kamar masu zuwa zance ne ai, samari marasa wayo. Duk saurayin da kika ya zo zance yana zuwa miki da abokinsa, to bai da wayo. Allah ya haɗa ki da bagidaje kurin. Ƙwarai ko da gaske. Shine ai wata take ce masa, kaga in zaka zo kai ɗaya ka zo kai ɗaya, in kuma ba za ka zo kai ɗaya ba, duk abin da ya faru kai ka jawo. Wani zai zo ya taho, in ya taho shi wai da yake wai ba gidaje ne, wai shi bai iya zance ba. Jaraba ne zancen, dole sai ka je ka haƙura mana. Wai sai ya ɗauko abokinsa, wai shi yake mai zance. Wani abokin sai ya wanka, ya saka riga mai kyau, ya sa hula, ya karya, ya ɗora gilas ɗinsa. Shi wancan fa saurayin mai neman auren in ya je sai ya zauna, kuna lafiya ko? Lafiya kalau. Shikenan zai zauna. Sai abokin nasu sai zai fara masa hira. Wannan wani irin maguzanci ne, wani irin ƙauyanci ne, rashin wayewa. A yarinya kan ta ce, a to haka ne, shikenan. Da ta zo in ta yi wanka sai ta zauna kusa da abokin. Eh wallahi sai su kama hira suna wasa da dariya. Goganki kuma yana nan yana ta danne dannen waya. In an yi magana sai ce, eh haka ne, haka ne. Ta ce za ka ga haka ne. Ai wallahi da aka zo mai ba da labarin yana faɗa yana cewa da lokaci yayi kawai yarinya sai ta ce wa wannan abokin, ka fito fa. Eh, ta ce ka fito. Ya ce kamar ya? Ta ce da kai za a yi. Ai ba wanda na sani sai kai, da kai muke hira, da kai muke zance. Shi ko wancan ai shine ɗan rakiyan, ba zama yake ba. In kurma ne kai, gwanda ka je ka zauna da kana haka ana haka kana yi, wallahi ya fi maka alheri akan ka je ka kira wani. Ko kuma mata, ba ina goyon bayan ku ba ne akan cin amana da yaudara. Wa'azi zaki masa, in yana zuwa miki da wani ki ce, a'a, ka daina zuwa da wani, yanzu kai shari'a ta baka dama ka ganni a shari'a, amma wancan shari'a bata bani dama, bata bashi dama ya ganni ba. Ai namiji yana zuwa gurin mace ne ya ganta saboda zai aure ta ne, shari'a ta bashi dama i ganta. To abokinsa fa, akwai shari'a da ta bashi dama ya je ya ganta? Da haka ku yi ƙoƙari ku yaƙi wannan ƙauyancin, ku yaƙi wannan rashin wayewa. Idan bai iya zancen ba sai ki koya masa. In Allah ya taimake shi ya haɗu da mai shegen surutu kamar aku, a cikin ku mata akwai masu surutu yawa, dan akwai wanda sai ya dakatar da ita ta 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 magana. To kin ga sai ki je ki ta koya masa. In ba haka ba haƙura zancen dole ne? Ai ba dole ba ne ba. Ya tattara kuɗin aurensa ya kawo, a zo a yi abin da za a wuce wurin, shikenan. Da haka dan Allah mata ku kula da wannan, shi ma ana saba wa Allah a ciki. Amfani da sauti wajen yaudarar maza ko layyana harshe, tausasa harshe, karya harshe, wannan bai halatta ba. Mai gidanki in ya zo magana kina masa magana kamar azara kaca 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 haka, amma in wani ne kuma kina masa magana ba tare da wato lura cewa muharraminki ba ne ba. Sannan ana so mace an tamshi mutawadi'a fi adabin wa haya. Lalle mace ta rinka tafiya tana tawadu'u, tana mai kankan da kai, tana tafiya cikin ladabi, tana tafiya wato cikin kunya. Duk abin da zai iya ɗaukan hankalin namiji ko hankalin mutane kamar saka awarwaron kafa mai ƙara, wannan haramun ne mace ta rinka sa abin da zai ɗauki hankalin mutane a kafarta. Dan akwai waɗanda za su ɗan kacar kacar tana tafiya kacar kacar kacar, in a cikin yan uwanki mata ne ki yi, amma haramun ne ki saka maza suna kallo ko suna ji. Wani in ya ji ƙarar sai ya kalla, wanda wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Sannan takalma, akwai takalman da aka yadda mace ta sa. Duk takalmi mai tsini mai tudu wanda ana tafiya yana karyewa yana kada jikin mace, to wannan haramun ne mace in za ta fita ta sa shi. Da haka kuma duk namiji idan zai sayo matarsa takalmi, to ya daina sai mata takalmi mai tudu mai tsawo in dai unguwa za ta fita da shi. Yanzu akwai takalmin da za ku gan shi bala'in tsini ne da shi, wallahi wani za ga kamar biro ne ƙarƙashinsa. To shi wannan takalmin daman an yi shi ne karya jikin mace yake, ba yadda za a yi ki sa shi bai rinka kada jikinki ba, haka yake. To bai halatta ba mace za ta fita unguwa tana sanya irin wannan takalman.
Amma in a gida ne, mai gidanki ki masa kwalliya, ki saka a falon ki kwas kwas, in kin ga dama ma ki karye gaba ɗaya ma, duk ba laifi. Eh, saboda tsabaran gwada ba, wannan ba laifi ba ne ba. Amma za ki fita unguwa, wannan bai halatta ba. To wani in takalmi mace kamata sa? Flat takalmi ko mai ɗan tudun, amma ba tudun da zai ɗauki hankali ba. Wata mata mai gidanta ya siyo mata irin wannan takalma masu tsini masu tsawo, za ki gan shi haka ma, za ki gan shi gaba ɗaya ma takalmin a haka yake, ko ba haka ba ne ba? Me kun a gan shi a haka sai a gan shi a haka. To irin wannan takalmin da hancinsa yake ƙasa haka, kansa yake ƙasa, to bai halatta mace ta sa tana fita ba, saboda yana kaɗa jikin mace, kuma wannan fitina ne, kuma zai iya jawo a fada cikin sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka haramta mata sa turare, haka aka haramta mata sa irin wannan takalmi. Amma in a gida ne, babu laifi, zaki iya sakawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Wannan maganar kada kafa har a ji ƙara wani abu, Qur'ani ne ya faɗa: wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kada mata su rinka tafiya suna kada kafarsu kacar kacar kacar, ko ki sa wani takalmi mai ɗaukan hankali kina tafiya akan siminti ko tile ana jin kwas kwas, ko kuma kina tafiya ana jin kap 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 kap. Wannan takalmi da yake fidda sauti ɗin nan, wannan bai halatta ba mace ta rinka sa shi amma a gurin maza ajinabai waɗanda ma mazajenta ba, su kula da wannan. Kuma bai halatta ba mace ta rinka cire niƙabinta yayin da ta zo wajen maza ko ta zo kasuwa ko kuma wurin taron maza ko na makamancin wannan, sai dai inda buƙata haka. Akwai matan da zaki ga saboda fitina, in tana so ta fitina ko ta yi magana tana so a gane ta, a santa, a yi kaza, sai ta me, sai ta yayi niƙabinta. Wannan wanda ba daidai ba ne. Yanzu rikici ake yi da mata akan saka hotonsu a DP a WhatsApp ko a Facebook ko a kaza ko a kaza. Rikici ake da mata akan wannan. Bai halatta ku rinka sa hotonku a WhatsApp ba. Wani daga ganin hoton nan shikenan zai zama fitina a gare shi. Ke da aka ce ki ɓoye kanki, amma sai ga mace ta caɓa kwalliya ta ɗauki hoton kanta kawai ta sa shi a DP ɗinta. A'a, sai dai ki sa hoton yarki ƙarama, hoton jaririyarki, Allah mata albarka, ko ki ga mace ta sa hotonta a status. Subhanallah, kina matar aure kina tura hotonki a status? Wannan ba daidai ba ne, rashin addini ne wannan. Wani invitation fa ya zo bugawa na aurensa, ya haɗa da hoton yarinyar da hotonsa aka yi invitation. Haɗarin buga invitation da hoton yarinya kenan. Wallahi ana gama auren, bayan ya aure ta, wani abokinta, wani abokinsa ya ga hoton kawai sai matar ta ɗauki hankalinsa. Ya ce ya yi alwashi wa abokinsa, ya ce shi ko sai ya aure wannan yarinyar. Aka ce tana da auren, ya ce wallahi sai ya fidda ita daga gidan mijinta. Kuma ta dalilin ganin hotonta, da baka bari aka ga hotonta ba da asiri a rufe. Amma mutane ku ta bayyana matanku, kuna sa suna bayyana kansu ana gane su. Sai da ya nemi lambar wayar yarinyar nan, daga yana bugo mata waya suna dan gaisawa, yana dan turo mata recharge card kyauta, yana dan abin nan, sai faki idan mijin baya nan sai ya kawo mata wani abin alheri, sai maza sai buga mijin waya, sai ce ai na zo gida baka nan ma na ba su dan abu. Shi ko mai gidan yana murna, yana ga kamar abokantaka ne, ashe neman ta yake. In taƙaice miki zance fa, sai da aka zo yarinyar nan ta kashe aurenta ta koma ta auri wannan. Ta wani dalili? Hotonta da aka sa a invitation wani ya zo ya aure ta. Da haka mata, ku daina saka hotonku a DP naku, ku daina saka hotonku a Facebook, a WhatsApp, a waye da sauransu, bai halatta ba. Ke ma yarinya budurwa da baki da aure, me ya kai ki na zuwa ki sa hotonki duniya tana yadawa? In kika zo kika yi aure, kin jefa kanki cikin fitina. Yanzu hoton wasu yara da na gani marasa kirki, zamani al'amura sun lalace. Ƙananan yara 'yan mata kawai suka yi irin selfie ɗin nan, suka ɗauki hotonsu suna ta buɗe baki suna dariya, suka yada, ana ta kallo, ana ta commenting, shaidanu suna ta bi. Haramun ne, bai halatta ba. Kuma za ki gane kuskuren sai bayan kin yi aure, hoton yana yawo a duniya, ki tozarta, 'ya'yanki su zo su gasce ashe mamanmu 'yar iska ce dama. Ba daidai ba ne. Ku kare mutuncinku. Addinin nan ya muku gata, addinin nan ya kimanta ku, ya daraja ku. Sannan malamai sun faɗa cewa idan mace ta shiga gida wajen abokananta ko gidan ƙawayenta, To bai halatta ta rinka zuwa tana cire kayanta gaba ɗaya a gidan abokananta ba, ko a gidan ƙawaye ko gidan 'yan uwa, musamman ga matar da Allah ya mata halitta za a iya ganinta a siffanta a wani wuri. Abin da ya sa shari'a ta hana wannan, wata tana iya kallon wata ta je ta gaya wa wani, ko ta kalli wata ta je ta gaya wa wata, ita kuma watan ta je ta yi hanya a je a yi ƙoƙarin neman wance. Shari'a ta hana ki buɗe kwalliyarki da adanki, kamar yanzu kin je gidan ƙawa ki cire gashinki, ko ba komai ma akwai kambun baka, akwai mai wannan kambun baka da ake faɗa, akwai ido. Yanzu wata in ta ga gashinki kawai ta gani, wallahi sai ki ga ciwo ya kama ki, saboda tana da kambun baka. Amma ki je ki ga mace ta cire hijabinta gaba ɗaya, ta bayyana adanta, wata ma hatta rigar jikinta sai ta cire ta bar ƙaramar riga a jiki. Wannan la ya juzu a cikin gidan makota ko da 'yan uwanku mata ne, saboda wata tana zuwa ta sifanta wata. Don ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ce la tubashir al mar'ata al mar'a fatan'atuha li zawjiha ka annahu yanzuru ilaiha. Hadisin Bukhari da Muslim. Kada mace ta zo ta haɗu da 'yar uwarta mace su rungumi juna ko su bayyana adansu. Wata matar tana zuwa ta ɗauki kamar wata mata tana gaya wa mijinta. Haramun ne ke a matsayin ki mace ki zo kina bayanin jikin wata mata ga mai gidanki, haram ne. Kun san akwai masu irin wannan ɗabi'ar. Hira ta yi hira, ki zo kina ba da labari ka amma wance ƙawata akwai gashi wallahi. Kin kashe kanki, sai ya fara tunaninta. Ke kuma gana kinan kamar kina bacci aka raba gashin ɗan ƙirit babu shi. Kin yi jone-jonen duka amma dai ya ƙi samuwa. Me ya kai ki? Ai gwanda ki bashi a kiɗima a haka ya ɗauka dukkan mata haka yake. Wani zancen ma in ya kawo ki ce ai sai ki ce kika ce ai duk mata ma duk haka suke ai. Ai ni nawa ma mai yawa ne ma, in ka ga na ƙawata ma ai abin ba kyan gani. Haka ake yi, namiji ai sai ana ɗan kifar da shi ai. In ba haka ba sai ya tsallake ki ya tafi wani wurin. Ko mace ta je tana bayani wa mijinta wai wance tana da kyau. Ba a yi jama'an mata, ba a yi mace ta je tana sifanta wata mace wa mijinta, wannan haramun ne. Idan matar wani ne zai rinka zuwa yana tunaninta, haza la yajuz. Ina fatan Allah ya sa kuna ganewa. Kuma akwai matan da suna ɗauke da fitina a tattare da su. Akwai matan da wallahi za ki zuwa ki cire kayanki baki sani ba ta ɗauki hotonki. Ƙawarki ta ɗauki hotonki baki sani ba, kin je kin cire jikinki a gidanta ta ɗau hotonki. Ita ta san amfanin da zai mata. Karki wannan ba kyau, kowa ta rufa kanta asiri. Yanzu kin ga da annabi cewa ya kar ma a idan kar ta gani ta kwafa ta gaya wata. To yanzu ya Rasulullahi da annabi yana nan ma, to yanzu kyamara ake sa ana ɗaukan hoto. Kuma lalle ne mazaje ku yi wa matan ku tarbiyya su daina zuwa gidan unguwa suna cire kayansu. Wata hazzanin cirewa take daga ita sai ta suke ta zauna. Wani mai gida ya zo wata rana ya zo gidansa ya tarar da ƙawar matarsa ta zo ta cire kayanta. Kawai sai ta ɗauki hankalinsa, ƙawar matarsa ce. Ko kwanan nan an kama wani kes, an samu wani mai gidan da ya zo yana neman matar, yana neman ƙawar matarsa, kuma ziyara kawai ta kawo. Ziyara. Irin wannan zamani da al'amura suka lalace, ku rinka mantawa da irin waɗannan abubuwa. Nawa ake samun mai gida yana neman 'yar aikinsa, 'yar aiki fa, yarinya mai masa aiki sai ya zo ya neme ta, ke ya barki nan ya zubar da ke amma yana neman 'yar aiki. Daga cikin kuskuren da mata suke yi wanda ina muku nasiha kullum, ku daina barin 'ya'yan aikin ku mazajen ku suna alaka da su. Kina tura 'yar aikin ki ta kai wa mai gidanki abinci, 'yar aikin ki ta je ta wanke toilet din mai gidanki, 'yar aikin ki ta je ta gyara gidan mai gidanki. Ba ƙauya irin ki wallahi. Me ya kai ki ki bar 'yar aiki ta shiga gidan ɗakin mai gidanki? Kuskure ne da ƙauyanci da rashin wayewa. Shi yasa ni matan da suke burge ni masu neman 'yan aiki tsofaffi, ki je ki samu wata tsohuwa tukub haƙwaranta duk sun zube, masu cin goron nan, ki ce ita za ta rinka miki shara, ba komai a jikinta. Amma ki je ki nemo yarinya budurwa ki ce ita za ta miki aiki, ko ƙaramar yarinya matashiya, wannan haɗari ne musamman a irin wannan zamanin. Idan Allah ya jarabe ki da miji wanda yake ba mai tsoron Allah ba, wallahi sai ya ta kore ki ta zauna a gidan. Na san labarin da aka gaya mun, 'yar aiki ta kori uwar ɗakinta, ta dawo kuma an yi mata jere a ɗakin uwar ɗakinta, kuma mijin ya zo ya aure ta. Shedan ne yake sa musu kwalliya da adon 'yar aikin.
Wata mata ta burge ni, tana ban labari, ta ce a ina malam, aini tunda na gane za a min illa ai na canja al'amarin. Na ce wa 'yar aikin, karki sake zuwa gidan nan sai mai gidana ya fita. To nawa zan rinka zuwa? Ce karki zo sai bayan 11, yana fita 9 ne, mu ƙara mai awa 2 ma tukunna. Eh, ta ce 9 yake fita kasuwa da ko ofis, sai 11 za ki rinka zuwa. Sannan kuma za ki fita da wuri kafin ya dawo. Yana dawowa dab da magariba an rufe ofis ko kasuwa. Ana yin la'asar sai ta ce na sallame ki tafi. Duk aikin da za ta yi mata tsakanin ƙarfe 11 zuwa la'asar ta gama. Mai gidan in ya dawo sai ce ah, wai ina wancan ne bana ganin ta, sai ta ce tana nan, tana nan. Kullum sai ya tambaya, ah, ina ruwanka da ita? Tunda kaga gida a tsaftace komai an gyara, ashe yana da ra'ayi a kanta. Wai korarta kika yi? Me ta miki kika kore ta? Ta ce mai gida ban kore ta ba, ayyuka ne suka mata yawa a gida, dole sai ta kammala aikin gida kafin ta zo nan gurin. To ya kamata ta rinka zuwa da wuri. A ban sani ba ko kuna ganewa. To a kula, a sa ido a kula. Wani namijin yana da rauni. Yanzu ko irin abokanai da suke zuwa, ya ɗauke ki kin je kun je gidan abokinsa, matar abokinsa ta zo sun gaisa, ke ma kin je kun gaisa, sai fitina ta faru. Wani yana ganin matar wani sai ya neme ta. Da haka don Allah mata masu addini, mata masu zuwa makaranta, ku yi ƙoƙari kuna takawa abubuwa birki a gidajenku. Akwai abin da da hikima da dabara ake yi. Yanzu wata mata ta gane mai gidanta kullum ya zo wani gidan talabishin akwai wata mata mai labarai, baya bari labarin ya wuce shi. Da wuri sai ya zo ya kunna, sai ya kamo wannan tashar. Da ta gane in ta zo ce ta rinka canja tashar. Ashe nutsuwa yake in wannan matar tana labari tana yana zare ido yana kallon ta. Kin ga fitinanne ne wannan. Da haka da ta zo ta gane sai ta rinka canja tashar. Shi ma da ya fara ganewa sai ya dawo da tashar. In ta fita kicin sai ya dawo da tashar. To kin ga ta gane akwai fitina kenan. Namiji yana da rauni, da haka ku yi ƙoƙari ku taimake shi wajen gyara addininsa da kuma tsare mutuncin kanku da kanku. Ku kula da wannan. Sannan wani lokacin ko da dangi ne ma da 'yan uwa, bai kamata a rinka ƙyale suna zurubtu a cikin gida mai gida yana nan ba, saboda fitina tana faruwa, ba karamar fitina ba, ba sai na fasa muku baki na muku bayani ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa mana wannan doka. Sannan tafiya ma shari'a ta ce in mace za ta yi lalle ta samu muharramin ta yi tafiya. Kada mace ta yi tafiya, la yahillu limra'atin an tusafira masirata yawmin wa layla illa ma'a dhi mahramin alaiha. Tafiyar da za a yi kwana da yini kake tafi ke kaɗai, saboda an kare ki, sai kin samu muharrami ko ɗanki ko ƙaninki ko yayanki ya tafi da ki, ba wai ki tafi haka ba. Zuwa aikin hajji ne malaman fiqh suka ta yi ijtihadi, wasu suka ce in an samu rufqa amina, taron mata ku ya ku da yawa, akwai aminci, to zaki iya tafiya. Amma daidai da tafiya mace ta tafi kwana ɗaya biyu, tafiyar da za ta kai ta kwana da yini, to bai kamata ta tafi ba tare da wani namiji zai kula da ita ba. Ki tafi tare da ainihin mai gidanki ko wani makamancin wannan. Wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inna imra'ati kharajat hajjatan, matata ta fita tana aikin haji, matata ta fita tana za ta yi aikin haji, kharajat hajjatan wa anni uktutibtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni kuma an rubuta ni zan je yaƙin kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya ce kar ka je yaƙin, tashi ka tafi aikin hajji tare da matarka. In taliq wa hujja ma'a imra'atik, tafi ka je kai hajji tare da ainihin wato matarka. Kin ga a nan gurin jihadi zai je, amma matarsa ta ce za ta tafi aikin hajji ba kowa. Annabi ya ce kada ya tafi shi shi kadai, ai kada ta tafi ita kadai, ya raka ta. Da haka idan mutum matarsa za ta yi tafiya, za ta je wani gari, ku hau mota, in ba ku da motar hawa ku je ku hau motar haya, ka sa ta a gefen ka haka, kai kana zaune tana nan a gefen ka, ka raka ta garin. In za ta dawo ka yi haƙuri, ka daɗa ba da kuɗin mota, ka je ka ɗauko matarka ka dawo da ita. Amma ba wai mutum ya bar matarsa ta tafi ita kaɗai babu kulawa ba, wannan kuskure ne. Da ƙarshe ana nuna mun lokaci yayi, ina ba ku shawara ku nisanci sharrin abokanai. Ya ku iyayena mata, ƙawaye, abokanai, kar ku yi abokantaka in ba da abokanan kirki na arziki ba. Da yawa an samu ƙawaye da sun kashe auren abokanansu. Yanzu muna samun cases da yawa, matsaloli da ake kawo mana.
Abokiya aminiya ta kashe auren abokiyarta, ta aure mijin. Da haka duk wacce zaki sadaka da abokantaka da ita, ba a hana kike abokantaka ba, amma ba ruwanta da mai gidanki. Maganan ina abokantaka da ke kina kiran mai gidana kuna gaisawa, ban yadda ba. Wallahi da kin ji tana kiran mai gidanki suna gaisa, ki ce wai ke da ni kike abokantaka ko da shi? Ke mun bayani. A'a, ni da ke nake. To me yasa kike kiransa? Me alaƙar ki da shi? Ba na so. Ya zama na ƙarshe. Ki rinka duba wayar abokiyarki ko da ma lambar mai gidanki. Dan wallahi suna kashe aure. Zamani ya zo fitina ta yi yawa. Wani abun an gaya mana wallahi hankalinmu baya ɗauka, damuwar ta yi yawa wallahi, complaint ɗin ya yi yawa. Kuma sakaci ne da rashin wayo irin naku. Kawai daga ganin ƙawarki kina da ƙawai suke haɗa ta wai da abuwai mai gidanki, wai a ga ƙawata nan wance, ina ruwanki? Za ta iya zuwa tana kiran suna alaƙa. Karki, bai da kyau. Da zaman lafiya da ƙauna da riƙon amana, da mazan suna riƙon amana, da su ma ƙawayen suna riƙon amana, ba matsala. To amma babu amanar. Me ribar ki ƙawance da ƙawarki ta zo ta kore ki a gidan mijinki ta aure miki miji? Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Sannan ku yi ƙoƙari ku kiyaye yaɗa sirrin mazajenku a wajen ƙawayenku. Akwai matar da ba ta da sirri, duk ƙawayenta sun san sirrin gidanta. Larurar mai gidanki ƙawayenki sun sani, wadatar mai gidanki ƙawayenki sun sani, rashin mai gidanki ƙawayenki sun sani, yaushe mai gidanki yake zuwa sun sani, me mai gidanki ya ce miki sun sani. Akwai wanda ya zauna a ɗaki suka yi close door meeting da matarsa, suka rufe ƙofa suka yi meeting, zance ne suka yi cikin sirri ƙarfe 3 na dare, daga shi sai ita. Wallahi washe gari sai ya je a bakin ƙawayenta, saboda ballagazan mata ce, saboda ba ta da amana, saboda ba ta da sirri. Ke komai naki kawaye su ta bugun cikinki. Akwai wanda ake zuwa gidanta a ta dukan ciki kawai don a ji labarin mai gidanta ya aka yi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan ina muku nasiha, ku nisanci zazzafan kishi. Zazzafan kishi yana kashe aure. Zazzafan kishi yakan mai da mace fara ta zama baka a wajen mai gidansa, a wajen mai gidanta. Zazzafan kishi yakan sa ki faɗa da ainihin wato 'ya'yan mai gidanki ko faɗa da abokanan zamanki. Ki ɓoye kishinki. Kowace mace tana da kishi. Nana Aisha ta gaya mana sirrin mata akan kishi. Ta ce ina da kishi, duk da matar annabi ce, wallahi bata ɓoye ba, ta ce ina da kishi. Ta ce ni na fi duk matan annabi kishi. Dan ita kishin Nana Aisha ma har da matattu ma tana yi. Nana Khadija fa kin ga ba su taɓa haɗuwa ba, amma wallahi tana kishi da Nana Khadija. Amma kishin Nana Aisha ba kishin zuba wa ɗan miji shinkafar ɓera ba ne. Kishin Nana Aisha ba kishin ɗaukan makami a sauka miji a kashe shi don zai ƙara kishiya ba. Kishin Nana Aisha ba kishi ne da mace za ta zauna ta ƙi kula mijinta wata 2, wata 3, wata 4 ba. Kishin Nana Aisha ba kishin da ake ƙauracewa mai gida ba ne ba. Da haka don Allah mata ku yi ƙoƙari ku kiyaye da mummunan kishi. Duk wannan lakcoci ne masu zaman kansu. Sannan kuma ku kyautata mu'amalar ku da surukanku. Shi ma wannan lacca ce mai zaman kai. Yaya mace ya kamata ta yi mu'amala da surukarta, uwar miji, uban miji? Wannan ma lacca ce mai zaman kanta. Amma dai ina baki shawara a dunkule, ki girmama surukarki, ki zarmama surukinki. Sannan kuma mu'amala da makota, lalle ne mace ta kyautata kyakkyawan mu'amala da makotanta, kuma karki alaka da wasu makota sai wanda mai gidanki ya yadda ki alaka da su. Tambayan miji ake yi a cikin makotanmu da suwa da suwa ka yadda mu yi mu'amala. In ya baki dama sai ki mu'amala, wanda ya hana ki, ki kawance da su ko mu'amala da makota, kar a yadda a ganki a gidansu, kuma kar ki yadda a gansu a gidanki. Sannan kuma ki haƙuri da mijinki. Miji zama da shi sai haƙuri, musamman mijin wannan zamani. Wallahi mijin wannan zamani, tunda ba sahabi ba ne ba tabi'i ba ne ba, ba wata macen da ba za ta yi haƙuri da mijinta ba. Kuma duk ustazancinsa, duk tsoron Allahnsa, duk malintarsa, duk ilimi, wallahi sai an yi haƙuri da su. Idan ku ba ku yi haƙuri da mazajen ku ba, to auren ku yana nan kullum a makabarta. In dai ba za ki haƙuri da mai gidanki ba, to auren ki ya rinka mutuwa kenan. Haƙuri ake da su. Duk soyayyar da ake yi kafin a yi auren ne. Idan aka yi auren, bayan ya aure ki, in ya gana miki wata tsiyar, wallahi ji zaki kamar ki jefa shi a rijiya. Amma ya zaki? Dole ki haƙuri saboda akwai 'ya'ya tsakani. Dole ki haƙuri kada a irga miki yawan auratayya.
Kin kashe aure a nan, kin yi aure a can, kin kashe aure a nan, ba daɗi. Yau kina ƙarƙashin wancan, yau kin yi aure a can, yau kin yi aure a can. Sai a ce kai, wannan mace mai yawan aure ne, kuma ƙyamarki ake yi. Duk mace mai yawan bin maza da yawa da aure ba a son ta, ba ta da farin jini. Da haka ku zama masu haƙuri da mazajen ku, sannan ku zamanto masu haƙuri tare da rayuwa ta yau. Wannan ma wata lacca ce mai zaman kanta. Yaya mace ya kamata ta yi haƙuri da rayuwar yau? Rayuwar yau kuwa ai ba sai na gaya muku ba, kun fi ni sanin me ake ciki a yau. Akwai matar da billahi azimu dan kwalin da data sa ba ta da shi. Akwai matar da ta kashe takalminta na kafa, wallahi mai gidan ya ƙi saya. Akwai matar da atamfar da za ta sa ta je gidan yini ko gidan biki ba ta da shi. Akwai wadda da ƙyar ake ƙarasawa da samun abincin da za a ci. Duka waɗannan abubuwa ne suna buƙatar haƙuri a kai zuciya nesa. Bari in dakata anan saboda ban fara da wuri ba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.